Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau za mu yi magana ne akan yadda za ka yi trading a Olymp Trade, the most kamar safest hanya da za ka yi trading ba tare da ka yi losing ɗin kuɗaɗe da yawa ba. Maybe kana son ka yi trading ne for the sake of trade. Idan kana son ka yi trading ne saboda a ce ka yi trading, to wannan ita shine bidiyon da ya kamata ka kalla, wanda za mu magana akan hanya mafi sauƙi wanda za ka yi trading ba tare da ka sa kanka a cikin risk da yawa ba. Na farko shine abin da za ka lura da shi, idan ka zo nan wajen Litecoin ɗin, idan ka danna za ka ga asset ne kala-kala wanda za ka iya zaɓa. Na farko akwai fixed term asset, akwai forex, sannan akwai stocks. To fixed term idan kuka ɗauke su da lokaci za ka yi amfani. Forex shi kuma dama mun san forex ga sanan option currencies ne kawai za ka trading da su da sauran instrument na financial wannan na forex. To yanzu idan ka zo nan za ka ga kowane asset za ka iya trading da shi. To amma ni saboda ina son in yi minimizing ɗin risk ɗina sosai, to zan ɗauki abin da ya fi ƙanƙanta, shine zan je ɓangaren cryptocurrency yanzu. Last jiya na trading, amma na amfani da euro da USD ne. To yau kuma na ga da na je zan trading da euro da USD ɗin, multiplier ɗinsa ya ƙaru, ma'ana leverage ɗinsa ya ƙaru. Duk wannan son in trading ne da mafi ƙaranci. Jiya na trading da euro da USD akan 10 10 times, akan 10x. Yau kuma da je sai na ga minimum shine 50x. To don haka shine yanzu nake so in canja in ɗauki wani abun wanda zai ɗan fi mun sauƙi. To yanzu sai na je ɓangaren crypto, yau da crypto nake so in trading. Akwai BTC, akwai Ethereum, akwai Litecoin. To na san da a cikin LTC ya fi arha. To tunda ya fi arha, dole leverage ɗinsa shine zai kasance mafi ƙaranci. Sannan kuma ko ba haka ba, Bitcoin da Ethereum ɗin su ma kansu leverage ɗinsu zai iya ƙaranci, saboda dalilin kasancewar su crypto ana rarraba su ba kamar sauran asset ɗin ba, wanda yawanci ana son ka sai quantity mai yawa. To da haka shi yasa yau nake son amfani da LTC, wato Litecoin. Kaga sai na selected ɗin Litecoin. Yanzu na yi selected ɗin Litecoin. To nan wajen ga time frame ɗina da nake son ga chart ɗina. Idan na zo nan wajen zan iya juya time frame ɗina ya matching. To amma minimum shine 10 minutes. To kuma ina son amfani da candlestick, da haka sai in ɗauki wannan Japanese candlestick ɗin, sai in danna. Yawa, gashi na 15s ɗin nan yanzu ya kuma 15 seconds da Japanese candlestick. Kaga sai akwai minimum na 15 seconds, to na ɗauke shi. Yawa, to yanzu abu na gaba da zan yi, wannan shine amount da na yi depositing, wato $40 ne depositing, $20 na depositing da ta kati, sannan $20 na depositing ɗinta ta Binance, wato Binance Pay. Da haka abin da yanzu zan yi shine sai in zo wajen inda aka sa 5x. Idan na danna, kun ga maximum multiplier ɗina, kuɗin da za su ninka min shine 5 5 5 times abin da za su ninka min kenan. To sannan kuma nan wajen idan na zo inda aka sa minus minus ɗin nan, slash minus minus kusa da down ɗin nan, idan na danna shi zan ga anan zan sa stop loss ɗina da take profit. To minimum ɗina shine 0.5 stop loss ɗina, a 0.5 zuwa 0.23. To bari in sa the minimum 0.23. Yanzu ya koma 0.24. Yana canja ne da farashi, na ka bari sa shi a haka. Sannan shi kuma take profit yana fara ne da 0.01. To na sa shi a haka. Yawa, to kun ga yanzu na gama sai ta nan wajen, sai in zo amount ɗina nawa nake son in trading da shi. To tunda LTC ban taɓa wannan da shi ba, ban saka gaba da $40 ɗin. Yanzu abin da zan yi shine trade na farko, kai ma idan za ka yi sai ka gwada da mafi ƙarancin amount ɗin da ka san za ka iya. Bari in saka $5 haka, ita nake ganin zan yi. Multiply ɗina gashi nan yanzu kuma ya fito ya koma 50. To amma ni kuma da 5 nake son in trading. Yawwa, to yanzu ya koma 5x. Yawwa, sai ka dinga lura da multiplier ɗinka, saboda idan abin ya yi, idan multiplier ɗin ya yi yawa, to kuma loss, idan ka tashi samun loss za ka samu da yawa. To yanzu abin da za ka yi shine mun gama saita parameters ɗinmu gaba ɗaya, yanzu kuma ga chart ɗinmu muna kallo. To wannan ba wai technical analysis za mu ba, kawai za mu dinga shiga kasuwa ne kai tsaye kawai da yi for the sake of trading, ka trading ka fita. Kamar yadda wannan abin gashi ne ya sama, idan ya sama kana zaton maybe ƙasa zai yi, to sai ka clicking ɗin ƙasa. Bari in clicking ɗin ƙasa. Yawwa, na clicking ɗin ƙasa amma bai ba, saboda me? Za ku ga wajen commission ɗin nan, wajen stop loss ɗina ya koma ja. To ya koma ja cewa farashi ya ɗan tashi yanda ba zai wannan ba, Yanzu abin ya juya ya koma 0.34 shine minimum. To bari in sa shi a 35 minimum. Yawwa, maximum kuma 15, 0.15. Yawwa, yana tashi da amount ɗin da ma za ka shiga trade ɗin da shi kenan. Yawwa, to yanzu mun saita komai. Yanzu ga kasuwa ta ɗan yi wannan, bari mu danna down, na expecting za ta sauko. Yanzu ina son in buɗe trading. To yanzu ina son in dinga trading da one click. Ina son duk sanda na clicking so ɗaya kawai ya trading. To da farko dole sai ka saita abun nan tukunna, dole sai ka saita. To yanzu gashi nan na saita. Yanzu bari in danna open trade. Yawwa, na shiga trade yanzu. Yanzu sai in danna wannan arrow ɗin. Gashi duk wani trade da ya kamata da nake yi duka na zan gansa. Yanzu gashi nan already ina loss ɗin $0.1. Idan na ga dama loss ɗin, kaga na yi loss na 2%. Sannan idan na ga dama zan iya kulle position, idan na ga dama kuma zan iya barin sa a buɗe har zuwa stop loss ina ya kai. To stop loss ina 0.35 ne, amma yanzu gashi nan ya ɗan sako da 0.08 shi farashin loss ɗin da na samu. To tunda kawai so muke mu trading, zan iya bar loss ɗina akan 0.08 kawai in kulle trade ɗin. Da haka ina danna close zai yi. To so nake in closing da one click, sai in danna nan wajen. Yawwa, to yanzu sai in danna close. Na yi closing, kun ga na yi trade guda ɗaya da $5. Sannan kuma yanzu an close, sai danna wannan X ɗin ta ƙarshe. Yawwa, to kun ga yanzu da muna da $40, yanzu ga ta dawo 39.92. Kun ga mun losing 0.08 kenan. To yanzu idan za mu sake yi, yanzu ga kasuwa down take, kana expecting up za ta yi ko wani abu. In kana da ilimin candlestick, wannan zai baka a nan ilimin ka zai amfani. Amma idan ka ga kai so kake kai trade, kai ka cire kuɗin ka, ba wai kai trading da riba ba, to yanzu za ka iya shiga a nan wajen. Yanzu ga kasuwar ta zama static a nan wajen, sama za ta yi ko ƙasa. Candle, bari mu gani ya aka yi abun ya wannan, ko screen ɗina ne yake wannan. Yawwa, yanzu ga candle ɗin nan, hannuna ne yake da ɗan ruwa, shi yasa screen ɗin yake dannuwa sosai. Yawwa, yanzu yanda ya sama nan, up za ta yi ko sama. Da haka yanzu a nan wajen ina expecting cewa za ta yi down, ko kuma bari in sa up ɗin kawai. A lokaci ɗaya zan iya buɗe position guda biyu ma. Bari in sa up ɗaya, down ɗaya. Kun ga na buɗe position guda biyu a nan wajen. Yanzu duk zan iya ganin position ɗin a nan wajen. In na ga dama zan iya closing ɗin trade ɗin. Kun ga gaba ɗaya gashi minus 2% loss, minus 2% gaba ɗaya loss ɗin da na samu a trade guda biyu. Yanzu wannan loss ɗin na farko 0.1, na biyu shi ma 0.1. Kaga wannan su ne losses ɗin da aka samu. To yana kasuwar ta tsaya a waje ɗaya, shi yasa loss ɗin yake haka. Yanzu kun ga gaba ɗaya 0.2 ne losing, gashi na Litecoin FX, gashi na 2 a nan wajen. To yanzu abin da zan yi shine, in na ga dama zan iya closing ɗin trade ɗin ɗaya bayan ɗaya. Idan kana son kai closing ɗin trade ɗin ɗaya bayan ɗaya, idan ka zo nan ƙasa akwai inda aka sa minus 2%, minus 2% x5 ɗin nan. Idan ka danna kansa, kaga zai buɗe ma, nuna ma trade guda ɗaya. Ga abin da kai staking na 4.9 ne yanzu ya ma raguwa a $5 ɗin da ka saka ka trading da ita na farko. Na biyu kuma ga abin da zai raguwa na shi kuma, idan ka danna kansa shi ma zai buɗe, ka gani. To loss ɗin ya isa haka, kawai trade kake so ka yi, ka yi loss, bari mu closing. In ka ga dama kuma za ka yi closing ɗin trades ɗin gaba ɗaya guda biyu a lokaci ɗaya, sai ka danna close all trades. Kaga kana danna "Are you sure?" Sai ka sake danna, trades ɗin sun kulle guda biyu. Yanzu idan ka kira gaba ɗaya mun yi trading guda uku, trading guda uku, kaga ya kama main trading na $15 kenan. Yawwa, to kuɗin mai data 9.73. To yanzu haka za mu muke so mu sake again shiga kasuwar kuma. Yanzu bari in zaɓi up, in shiga da up, sannan kuma in ƙara komawa in ga abin yake. Wani lokacin trade ɗin ma ko kasuwar bata motsa ba, da yake suna da commission, to commission ɗin ne zaka ga shi shine ya sa muke ta shiga loss, saboda 0.1 shi commission ɗin nasu, shine trading fee ɗin nasu. To kusan ba ma faɗuwa muke ba, trading fee ake ta kwasa, shi yasa muke wannan losing ɗin nan. Amma yanzu ga shi muna 0.11. Yanzu in muka ga dama za mu iya kashe trade ɗin ko kuma bashi a buɗe. Yanzu bari in bashi a buɗe, in ƙara zuwa in ƙara wani, in ƙara placing ɗin wata order. Gashin za ku gan shi a nan, sai ka yi swiping ɗinsa ƙasa. Yawwa, a nan wajen yanzu maybe Up, up, bari in sake danna wani up. Ok, down, bari in danna down ɗin mu tafi. Yawa, to yanzu na buɗe trade guda biyu. Yanzu bari mu ga. Har ga na buɗe position na $10 kenan. Ga su nan gaba ɗaya losses ɗin 0.1, 0.1. Muka ga dama za mu iya closing ɗin su. Bari mu close all trades kawai. Na yi closing all trades. Yanzu ka ga mun trade guda nawa kenan? Guda biyar, amma har yanzu 39.5 tana nan. Gaba ɗaya loss ɗin da muka samu shine na $0.48. Kaga 48 cents shine abin da muka faɗi. Za mu iya zuwa mu sake wani trade ɗin. Idan za mu sake wani trade ɗin, maybe ina son ƙara trade guda biyu kafin in yi withdrawing ɗin kuɗi na. Yanzu bari in sake wani trade ɗin. Yanzu yanda kasuwar take yin ƙasa, bari in danna kan up, sannan ƙara buɗe wani position ɗin mai down da a lokaci ɗaya, in je in ga abin yake. Wannan duk ba wai don profit ba ne ba. In don profit ne ma, mutum ba zai zo ya ɗauki Litecoin ba. Kawai dai muna yi ne for the sake of trade. Sannan kuma tun da real wannan muke, ba demo account ba, at least mutum zai ɗan samu peace of mind na cewa eh, idan ka zo yi kai ma a haka za ka expecting ɗin abubuwa. To yanzu ga sannan duk loss ɗin 0.1, 0.1, wanda duk commission ne, ba ya asalin loss ba ne ma na trading ɗin. Wannan 0.09 ya tafi. To yanzu muka ga dama za mu yi closing ɗin trade ɗin a haka, close all trades, mu yi closing. Yawa, to kun ga duk wannan duk da $5 $5 na ta yi. In ka ga dama za ka iya zuwa nan wajen ka canja shi ya koma $10 ko ka sa $40 ɗin ma gaba ɗaya. Amma in baka taɓa yi ba, sai ka fara da ɗan ƙaramin amount saboda ka ga yadda abin yake, sannan kuma saboda mistake da kuma saboda hannu wanda za ta iya sa ka je ka shiga trade baka sani ba. Don wannan sabon account ne. Yanzu idan kana son ka ga history na trade ɗinka, za ka zo inda aka rubuta wannan two ɗin kusa da profile ɗinka. Idan ka danna, ok, sorry, ba nan bane ba, yake wannan sabon account ne. Wani profile ɗin shi za ka danna. Ina ga idan ka danna profile ɗinka aka, sorry, ta ina ake ganin trade history ne ma? Ok, bari in danna kan wallet ɗin, sai in danna nan. Ok, sorry, wajen arrow ɗin nan na ƙasa nan zan danna idan ina so in ga wannan. Idan ka kalla kusa da down ɗin nan, wannan arrow ɗin wanda da shi muke amfani mu buɗe trade, idan muka danna, yawa, a nan wajen sai ka ga portfolio. To duk trading history ɗinka a nan ya kamata ka gansu, ko kuma tunda portfolio ɗin yanzu bai riga ya wannan ba, bari mu dawo close orders. To close order, kun ga gashi na trade guda bakwai, mun yi trading su bakwai kenan. Kaga trading su bakwai na $5 $5, idan ka haɗa 5 times 7 zai baka kaga $35. A haka yanzu mun yi trading na $35. Maybe so muke mu trade na daidai amount ɗinmu na $40. Kaga za mu iya ƙara guda ɗaya ko biyu haka. Yanzu bari in ƙara position guda biyu na yanzu tun daga yanda candlestick ɗin yake, up ko down indecision. Bari kawai in danna down. Na danna down, sannan ɗin ma bari danna up. Gaba ɗaya kamar kawai charges nake biya dai, commission kawai na trading a yi a wuce wajen. Yawwa, yanzu gashi nan ya buɗe 0.9 loss, 0.1, gaba ɗaya total 0.19 shine loss ɗin da muka yi a wannan trade ɗin. Yanzu bari in closing ɗin trade ɗin. Na yi closing ɗin trade ɗin. Kun ga gaba ɗaya a maimakon kai ka dinga trading kana losing ɗin gaba ɗaya kuɗinka, ko kuma kana losing ɗin mafi yawancin adadin kuɗin, maybe ka losing 20, 30, 40, 70%. To kaga idan ka haka zai minimize ɗin risk ɗinka. Sannan ko da forex ɗin kake son ka koya a wannan Olymp Trade ko kuma sauran instrument kake son kai trading ɗinsu, to kaga zaka ɗan samu sauƙin risk free trading, trading ta hanyar rage risk ɗin da zaka samu ko kuma faɗuwa da riba. To abinda dai mafi ya fi amfani shine wannan multiplier ɗin, inda kaga an sa 5x ɗin nan. Idan ka mai da shi 10x, to kuɗin naka duk abin da ka sa za a ninka shi so 10 ne. In 5x ne, za a ninka shi so 5. Kaga the more ka rage x ɗin, the more ka rage yawan risk da kake shiga. Duk da ribar ita ma za ta ragu, amma kuma risk ɗinka shi kuma zai yi ragu shi ma. Sai stop loss shi ma yana da amfani saboda network. Kar ka je ka shiga kawai ka bar trade ya ta tafiya kuma network ya riƙe ka, ko kuma ka manta baka je kai close ɗin wata trade ɗin ba, tana ta running har kuɗin ka a zo a yi liquidating. Shi sa stop loss da take profit take da amfani, wanda gashi nan za ku gan shi a nan wajen. Sannan a trade ɗin da zaka shiga shi ma ga commission ɗin, komai dai yana nan a fili. Sannan instrument ba wai sai lalle Litecoin zaka zaɓa ba, za ka iya koma baya. Bari mu zo forex mu ga wani commodity, ga euro/USD.
Bari mu ɗauke shi mu ga a yanzu nawa ne multiplier ɗin nasa. Yawwa, yanzu inda muka ɗauke shi, bari mu ga. Ok, ba ta ɓangaren wannan na shiga ba, a ta ɓangaren na shiga ne ta ɓangaren fixed time. Fixed time zai baka dama ne kai trading ta hanyar amfani da time, ba irin baka da dama ka zaɓi wani multiplier ko wani abu. Forex na zaka zo, idan ka zo forex sai ka zaɓi currencies. Yawwa, bari mu ga yanzu euro ko kuma Australian dollar da kuma New Zealand dollar, mu ga ya abin nasu yake. Yawwa, to kun ga su a wajen multiplier ɗin su akwai ma mai 500x a wajen, akwai mai 200, akwai mai 50x. To kai da kake so kai trading kawai da for the sake of trading, ka je ka ɗauki wannan, sai kuma ka zo ka kwafsa. Mu muna trading da mai 5x na kaga mai 50x, motsi kaɗan za ta yi, za ka ji an ja ma kuɗi. To wannan dai shi ya kamata mutum ya fahimta idan yana son ya trading a Olymp Trade da sauran forex trading platforms. Trading mafi sauƙi mai rangwamen risk kenan. Da fatan wannan bidiyon ya mana amfani. Sannan duk mai wata tambaya zai iya ajiyewa a comment na wannan bidiyon, in ya so sai mai reply idan na gane tambayar tasa. Sai mu haɗu a bidiyo nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.